رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. قل من كان عدوا لجبريل فإنه من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah ala kulli hal, muna gode ma Allah a kullum a koda yaushe, musamman da Allah ba mu dama da iko da kuma zarafi na ganin wayewa garin nan yau ranar Asabar a 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya 2026. Muna gode ma Allah da wannan dama, sannan muna ƙara biyar da godiya ga Allah da ganin wannan lokaci kuma yammacin nan da muka gani shi ma, da kuma damar da muka samu na halartawa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu da muka faro a farkon wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci na Izal Islam da ke unguwan College Road, unguwan Dosa, Kaduna. Sannan kuma a cikin wannan babban littafi mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda almarhum Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya wallafa lokacin da yake da rai, muna fatan Allah ya gafarta masa kurakurai, kuma muna fata Allah ya yi masa wanda ya na ƙwarai, Allah ya ninka masa. To mu muna bayar da addu'a irin wannan, muna ƙara gode ma Allah, mu ma taimake mu ga wanda za su yi mana addu'a bayan ba ma nan. To sai ci gaba da karatu, muna na da cikin Suratul Baqara aya ta 97. Malamin daga farko ya ce wa min ma yuzidu ala qada'il iman al yahudu, yana da kashe abin da ke ƙara mutum ya yanki tsammaninsa daga cewa bai hude ba zai imani ba, to ba zai yi ba. Wannan ƙarin hujja ne akan cewa kai tsaye mumini ya yanke rai, ya cire rai daga cewa bai hude zai musulunta. Wannan ma ya hamiluhum shine abin da ke ɗaukar su Yahudawan alaihi a kansa shine hasada. To duk wanda adda hasada da haƙa ƙiyayya, to yana da wahala ya shirya da wanda yake wa irin waɗannan ababen da shi. In dai rikici tsakanin mutum da mutum ma akwai hasadan nan ta ɓangaren abokin adawan da wannan ƙiyayya, to da wuya a daidaita. Shine min ihtilaqi, na hanyar ƙirƙire-ƙirƙiren da su Yahudawa ke yi, ƙisas na ƙisoshi wahiya mai rauni a jingina ta cikin addini kuma a ɓata musulunci da ita. Liyasuddu biha suhafa'un nasu, don su kange wawayen mutane, kamar wannan irin ɗan masussukan nan, kana ji kamar yana karanta abu, kana ji kamar da gaske, to bai hude ne, bai hude ne, amma ba ka sani kai wawaye sai su ce eh haka ne, haka ne, ka soke hadisi, ka soke aya, ka soki malami wani, ka haba to da mi kai, to kuma kai kuma ka zo da mi yanzu kenan? Duk waɗancan ɗin da suka to sun zo da mi, sai kai yanzu ka zo. Wannan irin shi yahudanci ne, suke shiga su koyi addini don su ɓata wawaye, domin wawayen kawai ne marasa addinin ko kuma marasa ilimi, don su ɗauki hankalin wawayen mutane daga yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin irin wancan wa'azi na masu suka ɓata ma Annabi yake kwata-kwata, yana ɓata sahabbai, yana duk wasu mutanen kirki da ke cikin addinin ɓata sai yake yi, balantana addinin gaba ɗaya. Wa min misali zalika, daga cikin irin wannan akwai alƙisas, wata irin ƙissa. Wa qad arafu Jibrila, arafu Jibrila, sun san cewa Jibrilan nan, su Yahudu tun kafin bayyana alaihi salama sun cewa sun san Jibrilu huwa malakul wahayi, Shine mala'ikan wahayi, sun sani, sun san lalle Jibril mala'ikan wahayi ne. Bainan lahi, wannan wahayi tsakanin shi Allah, wa baina nabiyihi ko rasulihi, da manzo ko rusulihi, manzannin sa, minan nasi. Jibril shine tsakani, ya karɓo manzanci daga Allah ya kawo ma waɗanda Allah ya zaɓa a matsayin manzannin mutane. Sannan wa Mika'il, kuma sun san Mika'ila su Yahudun fa, muwakkalin bil hasbi, shi an ka wakilta ga sha'anin ruwa, wa salami, da zaman lahiya, sun san haka nan. Wa qalu, sai suna cewa ai Jibrilu aduwuna, Jibrilu maƙiyinmu ne, maƙiyinmu ne, domin ya ati bil azabi, shi ke tahowa da wannan magana ta azaba, wa ya ɗala Muhammadu, kuma shi ke gaya wa Muhammadu ala sirrina, akan sirrinmu. Ashe ka san abin da kenan, abin da ake faɗa game da mugun aikin su, sun san tabbas haka ne. Sai suka ce ai Jibril ke gaya mai sirrin, ba haka ba ya zai gano mu, ya zai gano ƙaryar da muka yi, ya zai gano mugunta muke, ya zai gano kaza? Kaga su da kansu sun bayyana kansu, Jibril ne ke bayyana annabi sirrinsu. Wannan kenan. Wa huwa sahibul azabi, kuma shi ke tsaye da azaba, shi Jibril shine sahibul azabi. Wal hasbi, kuma shine ke kife ƙasa, wal shidda, da tsanani, shi za a turo daga ƙasa kamar ashabu abin nan, ashabul mu'tafika, wal mu'tafika, mutanen Lutu da aka daga ƙasar su, Jibril ne ya daga su da fifike ɗaya, ya daga su ya juyar da su. Sai sun san da wannan. Walau kana Mika'il, da a ce Mika'il ne ya ati Muhammad, yake zo ba Muhammad yana dan gaya masa abubuwa, to la amanna bihi, da mun amince. A to tunda ba shine mala'ikan wahayi ba, kuna son shi Mika'il ya kirkira ne? Ka gani kenan, inda ya zo shi zai gaya ma annabi, kuma alhali ba shine mala'ikan wahayi ba, to ina ya samu labarin da zai gaya ma annabin kenan? Ka abin da suke so kenan, shi ya zo dan lalaba kirkira ya gaya ma annabi, to da sun yi imani da shi. Ya ati bil hasbi, domin shi ke zuwa da ruwa, wa salami, da zaman lafiya. Wannan magana sun yi ta ne takabburan, dan tsaba girman kan ba Yahudi an alhaƙi, daga gaskiya, bai da gaskiya ba. Ya sada'i, wanda irin wannan girman kan daga ƙin gaskiya shi ke jawo ikhtilaqi, wannan ƙirƙirar al-mu'azir wanda ake gargaɗa su da shi. Wa yu'addi, kuma ya kai ila da'ani, zuwa ga suka, fi man la yajuzu da'anu fi, ga abin da bai halatta a zagi abin nan, ga wanda bai halatta a saukai ba, amma suna suka shi, shine Annabi sallama. Fal yahudu, su da Yahudawa, da'anu, sun yi suka fi Jibrila. To me yana su ne suka Jibrila? Li'annahu, domin nazzala wahayi, shi ke sauko da wahayi ala Muhammad, sai suna sukarsa, suna zagin sa, bi annahu rasulul azaba, kuma cewa shi manzon azaba ne. Yuriduna, suna nihin adama ittiba'in nabi, da wannan zagin, da wannan zagin suna kai cewa ne ta hanyar don kasu bi annabi sallallahu alaihi, don kasu bi shi. La'anna wahayu, domin ai wahayinsa shi annabi din wanda yake ba su labari, yake ba Yahudawa labari da shi, to ya atihi bi wasitat Jibrila, wannan labarin na zo mai ta hanyar Jibril, saboda haka ba za su yadda ba. Qala Allah ta'ala, sai Allah ce game da wannan, Allah ce game da wannan, qul, ka ce, lahum, ka gaya masu wannan Yahudawan, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda yake maƙiyin Jibrila, fal ya mutu, to je ya mutu gaizan, da hushi, ya mutu da hushinsa. Wato wasu can da aka ce mutu bi gaizikum, to shi ma wanda ke kin Jibril ya mutu da hushin shi, domin fa innahu, shi Jibril na zalahu, shi ya saukar da wannan Qur'ani ala qalbika, akan zuciyarka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi wannan bi izni, ma'ana bi amrillahi, da umarnin Allah ya wannan aikin, ba shaci faɗi ba ne, da umarnin Allah. Musaddiqan, sannan kuma shi Qur'ani na ai yana gaskata lima bayna yadayhi, abin da ya tarar na kafin zuwan shi, qablahu, kafin shi, min al-kutubi, na littafai, allati nazzalaha, wadda Allah ne ya saukar da ita, wa huwa ala rusuli, shi Allah ko kuma ta hanyar Jibrilan aka sauko da manzanni littafan din a kanta, qabla ka, kafin kai Annabi sallama. Sannan wahudan, kuma shari'a ne, min dalala, abin da aka saukar maka nan ko kuma aka saukar masu shari'a ne daga dalala. Wa bashiran, sannan kuma yana bishara bil janna lil mu'minin, daga mu'minai. Sannan wa azaban, kuma azaba ne, wa shaidatu, da tsanani ne, alal kafirin, akan kafirai, domin an tanadi irin aikin su cikin Qur'ani, don kuma suka yi shi za su haɗu da wannan masiba. Wa man ada, duk wanda ke nuna ƙiyayyarsa Man amila amalan, ga wani wanda ke aikata aiki bi iznillahi, yana aikata aikin can da izinin Allah, sai wani ya koma na ta ƙiyayyarsa, to fa huwa fil haqiqa, to haƙiƙa ne irin wannan mutum, to aduwan shine aduwal al'azan, yana ƙiyayya, aduwan lahi ne kenan, aduwan lahi ne al'azan, maƙin Allah ne wanda ya izinin can. Eh, shi maƙin Allah ne wanda ya izinin can. Saboda kaman kana aduwan, har ilau ma duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, wa Mika'ila wa mala'ika da mala'ikunsa, wa rusuli da manzanninsa, wa Jibrila da Jibrila, bi kisr jim Jibrila, wa qura bi Jabarila bila hamzati Jabarila, bayanin ne wa dunaha biya'in wa dunaha, ko a karanta Jibri ko Jabarala, babu ta, babu ya'un din. Wa Mikala, sannan yana ƙiyayya da Mikala, adafan ne ala mala'ika, man adafa khasi ala am, nan an haɗa keɓantacce da wanda yake abin da ya haɗe. Wa fil qira'ati Mika'il bi hamzin wa bila hamzin, duk da an karanta. Wa fil akhir balaya. Fa inna Allah, to duk wanda an maƙiyin mala'iku da maƙiyin Jibrila da maƙiyin Mikala ko Mika'ila, to Allahu aduwwun lil kafirin, don a nuna kafirai ne masu wancan aikin. Ba a ce fa inna Allah aduwwun ga shi mai aduwwun abin nan, inna Allah aduwwun ne la aduwwu Jibrila, ko aduwwun ne la aduwwu Mika'ila, ko aduwwun ne lil mala'ika. A sai ce aduwwun bil kafirina, maƙiyi ne lil kafirina, ga kafirai. Auqa az-zahir mawdu'id damir, zahirin magana ta haɗa ga abin da aka ɓoye, domin aka ce da aka ce alkafirina ala nihim maƙiyin Jibril kahiri ne, maƙiyin Mika'il da maƙiyin mala'iku kahiri ne, to su ake magana. Bayanin ne li halihim, ana yin bayanin halinsu su maƙiyan ɗin. Wal muradu bi mu'adatillahi ta'ala, to maƙiyan Allah maɗaukaki ne. Fa halafat amruhu, sun saba ma umarnin Allah inadan, saboda kangara. Sannan wal huruji, kuma sun hita an da'ati, daga da'a Allah, mukabirin, suna masu girman kai, wa mu'adatan, suna da ƙiyayya da wa man qama bi amrihi, wanda ya tsaye da umarnin Allah, suna ƙiyayya da shi, suna ƙiyayya da shi. Mu'adatan, ƙiyayya kuma li jami'i salihina, suna nuna ƙiyayya duk wani mutumin kirki, min ubadihi, daga cikin bayan Allah din. Wa mimma ya hatalaquna, yana daga cikin abin da suke kirkirawa su Yahudawan can, min al akazibi, na ƙaryace ƙaryace wanda suke kirkirawa, lizalika, dan wannan za'amahum, saboda raya wasu cewa anna Muhammadan, shi Muhammadu, ma anzala alaihi aya, babu wani aya da aka sauka masa alama ta'arifu da take nunawa biha da ayan nan, fa na tabi'uhu, balantana be shi, mu ba mu gani ɗauke da wata aya mai nuna i annabi ne ba ne, kamar yadda muka gani, balantana mu be shi. Wa qala ta'ala, sai Allah ce takaziban lahum, don ya kareta su, sai ya ce wa laqad arsalna.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Haka.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ya ce sai Allah ya ce wa laqad anzalna ilayka, mun sauka maka ya Muhammad. Suna cewa ba a nuna maka ba, a su ba su ga wata aya jikinka ba wadda ke nuna i lalle lalle haka manzo ne, balanta su bi ka, kawai ga haka suke ganin ka irin su. To sai Allah ce mun sauka maka da aya bayyanatan, ko ayoyi bayyanannu, wadatun bayyanannu, ko waccan aya ma da suke zargin Jibril na gaya ma annabi sirrin su bata ishe su ya zama annabi ba, tunda ba su ce ai shi kirkiro ba, sai suka ce ai mun san mai gaya mai sirrin mu. Ah, to tunda haka kuka gano annabi ya gano sirrin, kuma kuka san ba ta inda zai samu wannan sirri sai ta mala'ikan da ke kawo ma annabawan ku wahayi da kun kai da shi, to sai kuna kiyar shi. To wannan aya kanta ta isa ku san cewa annabi annabi ne, don in ba don annabi ne ba, ta yaya zai ba ku labarin? Ba zai ba ku labarin mutum wa zai zo, Jibril ne zo ma mutum wa da hatun bayyana nu kuma. Wa ma ya kafaru biha, ba kowa ke kafirce ma ayoyin nan ba, illa alfasiquna, sai dai fasikai. Laman nan lil ahad, ay alfasiqina su ne alma'huduna, waɗanda suka karkace, wa hum Ahlul kitabi almuharrifuna, suka karkace likitabihim, ga littafansu. Wai da fi zalika, to ba su kadai ba ma, ana shigawa a cikin irin wannan miyagun mutanen fasikan, kullu fasikin, kowane fasiki, misluhum, da ke tafiyar da harkoki ne irin nasu, to ya shiga cikin nan.
Ko wanne ne ko ba shi ne ba. Na'am.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Ya ce wa kana min adatul yahudi, kuma yana daga cikin al'adun Yahudawa na ƙiyayyarsu alƙadima, tsoho al'ada, ba ta yanzu ba ce, tsoho al'ada ce, shine na baza uhudihim, watsar da alƙawalin da aka yi da su, uhudu da aka yi da su na alƙawalin su, to suna watsar da shi sai ya zama karkata. Wa adamul imani bin rusuli, da kuma ƙin yin imani da manzanni, wannan tsoho al'ada su ce. Wa tarkul amali bima anzalallahu alaihim, da kuma ƙin yin aiki da abin da Allah ya saukar masu fi kitabihim, cikin littafin su tukuna, wala ta su je su yi aiki da littafin wani. Wa ittiba'i ahwa'ihim, da fin son ransu, inda ransu ta yanka can suke yi. Wa tahliqul qisas, da kirkiro kissoshi wahiya masu rauni, liya'addu biha, don su samu ƙarfafawa da ita, a hawa'ahum, su ƙarfafa son ransu da ita. A ƙirƙiro ƙissa ƙarya don a ba son rai ƙarfi, a ce iko abin haka yake, saboda son rai ne sai a ƙirƙiro wancan ƙissa ta ƙarya aka jingina ma son ran nasu don ya samu ƙarfi. Wai sahafuna, su sassautar da hankali, biha, da ita, a uqulan, sassautar da hankalin su faha a hun wawayensu su tabe su. In bane sassautar da hankali irin wannan, ta ya za a shirya muku wani abu a ce zai zama muku kaza, zai zama muku kaza, alhali kuma ba tsarin ba haka yake ba. Qala ta'ala, Allah ce bina'an, don yayi gini da zalika ga wannan, watan bihan, da kuma batakarwa, li hada al'umma, ga wannan al'umma ta Annabi sallama, ala an ya kata da wuciya kasu koyi da Yahudawa, bihim, da su kenan, fi da latin, amma a cikin batarsu. To kenan a wani wuri ana yi, kada a yi koyi a cikin batarsu. In an gana ƙwarai a karɓa daga littafin ne, amma mummunan aikinsu to haka kamar yan bidiyoyi a ba musu mummunan aikinsu, sauran aka na ƙwarai to a saurare su, dama shi kake yi. Ya ce a kafaru bi ayatin, shin za su kafirce da ayoyi allati unzilat, wadda aka sauka ala Muhammadin? Wa zalika naqad al ahd, ai wannan warware alƙawali ne, domin an yi alƙawari su a cikin littafin su za su yarda da Annabi, za su bayyana shi, za su kuma bi shi, to sun ƙi. Shine kullama, ko da yaushe, ahadullah, Allah ya alƙawali, ahadan alƙawali, alal imani, akan za su yi imani bi Muhammad da Annabi sallama, in haraja, in ya bayyana, aw nabiyin, ko kuma annabi, shine Allah ya awanu alaihi almushrikina, kasu taimaki mushrikai akai ne, ba ai wani alƙawari su ba. To ko da yaushe irin wani alƙawari na bazo sai su watsar da shi, sai su watsar da wannan alƙawarin, su kyaki da shi, dara huhu su watsar da shi. Fariƙan, wasu minhum, daga cikin su ma, bayan sun watsar da alƙawarin, yanquduhu bi naqdi, bayan sun watsar da, sun warware alƙawarin. Jawabu kullama wa huwa muhallil istifhami ala inkari bal lintiqal akasarhum, mafi yawan su, la yu'minu, ba su da imani, shi yasa suke irin wannan abu. Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Taɓa.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Haka.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ta ya ce walamma ja'ahum rasulun, lokacin da manzo ya zo masu, min indillahi, kuma daga wajen Allah manzon nan, ba wani sarki ne aiko shi ba, daga Allah ne, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun, yana gaskata lima ma'ahu, abin da ya tarar da su na cikin littafin su wanda ba su bata shi ba. To na baza fariqun, sai wasu bangarori daga cikin su su watsar, min allazina utul kitaba, daga cikin aka ba su littafi, su watsar da kitaballahi, littafin Allah, ai a taura a nan, a taura ta hannun, sai su watsar da ita, domin kin yadda da annabi watsar da a taura ce, sai su watsar da ita wara a zuhur, can bayan bayan su, ai lam ya'malu, ba za su yi aiki bi ma fiha, da abin da ke cikin ta ba. An kinan shine min al-imani, na yin imani bil rasuli, da manzo, wa gairuhu, da waninsa. Akwai wannan dokar cikin su, sun watsar saboda ba su yi ba. Ka annahum, kai ka ce, la alimu, ba san at-tauran ba, kai ka ce la alimu, san ma fiha, abin da ke cikin at-tauran ba, min annahu nabiyyun, cewa annabi ne haƙƙon gaskiya, aw annaha, ko ku a'a, ita at-taurat, kai ka ce ba san cewa kitabullahi, littafin Allah ba ne. Da suka watsa, to mutum bai zama haka nan ba aiki. In ya ƙi wanda ba a so, an ce in an ƙi share masallacin ya haushe sai a yi ta kasuwa, ko bai iya zama dai haka nan. To shikenan, suka ƙi wancan, wata ba'u, sai suka zo suka bi a ɗafan ne ala na baza. Bayan sun watsa, to sai suka yi wannan, sun yi wancan, suka zo sa ci wadan, sai suka bi ma ta talu, abinda ake karantawa, ayatulat, abinda talat, abinda aka karanta ta a shayaɗi, abinda shaidannu suke karantawa. Su ne waye shaidannun? A habari yahudu, wannan manya-manyan fada-fadan nasu, irin ƙarekin da suke shiryawa, kamar manya-manyan shehun da ke shirya ƙaryoyi suna ɓata mutane da shi. Shine ala ahadi, suna irin wannan ala ahadi mulkin Sulaimana, akan lokacin zamanin mulkin Sulaimana, wa'annan fada-fadan ke kira irin wannan ƙaryoyin suna jingina wa Sulaimana. Shine mina sihiri, na sihiri, wa annahu, wai shi Sulaimana, anzala alaihi sihiri, wa an sauka mai da sihiri, wa bihi, da wannan sihiri ne malakan nasu, yake mallaka mutane, duk irin mu'jiza nan da yake da ita da sauransu, da sihiri yake yi, wal jinni, hadda aljannu. Wa yasahlifuna, suna rantsuwa, bi zalika, da wannan, ko kuma wa yasahifuna, suna sassautar da hankali, bi zalika, da wannan, sufaha'ahum, wawayensu, fa yattabi'unahum, su kuma sai su bi su, fi tarkil amali, na kin yin aikin nan, bi taurata, da attaura, wata baya hawa'uhum, da kuma bin son zuciyarsu, sai su ta yin haka nan. Fa kadhaba Allah, sai Allah ya ƙaryata nisbatu sihiri, wannan danganta sihiri da su wancan malaman Yahudawa ke yi. Allah ya ƙaryata shi, wanda suke dangana ma Sulaimanu wannan sihiri. Wa bayyana hukumar isti'mal sihiri, bayan haka ma ya bayyana hukuncin mai aiki da sihiri, me hukuncinsa, duk aka bayyana bayan an korewa Sulaimanu wannan magana sihiri da waɗancan muyagun huda ke kirkirawa saboda su ɓata wawayensu da ita. Wa ƙala, sai ce, wa ma kafar Sulaiman. Sai yan take Allah ce, to Sulaimanu bai kafirta ba, ma'ana bai yi sihiri ba, domin sihiri kafirci ne, ba ta kafirta, to bai kafirta ba. Ai lam ya amal sihirin, bai aikata sihiri ba, la'annahu, da ma ai sihiri kufurin, kafirci ne. Maimakon a ce ma kafara, sai aka ce ma sahira. Ban ka ce ma sahira Suleiman, sai aka ce ma kafara, don a nuna sihiri kufurin ne. Walakin, sai dai bi tashdidi wa qira'a fi tahfifi, sai dai ashiyaɗin su shaidannu da ke wancan aiki, waɗancan malaman Yahudawan, su ne kazabu, su suka su ne kafaru, su aka kafirta. Ai ahbaru yahudu, su wannan malaman fasso fasso Yahudawan nan da fada fadansu da sauransu, to su ne humul lazina kafaru, su suka kafirta ta hanya da itira'i, na kirkirawa da suka yi Allah ga Allah kazaban, domin duk wanda kirkira ma Allah ƙarya ya jingina masa, to ya hau kafirta. Wanda sabu, sannan kuma wa nasabathu, da kuma jingina irin wannan ƙaryar li Sulaimana alaihi salam, wa huwa bari'un min, shi ko Sulaimanu ba ruwa ne da magana sihiri, balantana ma haya kafirta. Yu'allimuna, sai dai suna koyarwa su a habari yahudu, waɗancan malaman Yahudawan suna koyar da annasa a sihiri, su a masihirtan suke koyar da mutane sihiri jumla gaba ɗaya, hali kenan min da mirin kafara, ayyan subunahu, suna jingina shi ailan ila malakaini, kuma sihirin da su suke koyarwa kuma sai suna jinginawa cewa suna da wasu mala'iku ne Kamar yadda muna an yi ƙarhin a ce ana da mala'iku, sai dai ce mutum ya ce yana da aljannu ne, ya sa masa suna, suke magana, suke kawo kaza, suke kawo kaza, ana bokaye suna ɓata wa abin da mabiyansu ƙwaƙwalwa da shi. Ka jajin tsuwa ta ko'ina ka rasa i. A je a ɗakin in aka tattara wasu tsumburkai tsumburkai, kai da gani sai hankalinka ya tashi. To gashi kai kaje kana zuwa hankali zai tashi, sai a ma wani abu sai hankali ya tashi, a saki tasbaha sai ta tsaya nan ba ta da ƙasa ba. Sai a mata haka sai ta tsaya ta sai tsaye gaban ka kana kallo. To ya za ka iya katuwa mai irin 'ya'yan aduwan nan tiƙaƙiya, sai a mata wani haka sai ta zo ta yi tsayen tana lilo haka, kana kuma gaban ka aka yi, kuma kai kai kanka ta yaya ba za a same ka ba? Da wani ne kai ka ta ce kai ni ko hawa ne da ya kano ranar kaza, to kai ka kai kanka. To yadda ka da ka kawo kanka baka iya karanta wani abu, sai ya rikita haka kawai a dinga sa maka kana ana yadda don a bata hankalinka. To shi ne suka yi wannan, sai suka jingina wannan sihiri suke koya wa mutane zuwa ga wasu mala'iku guda biyu. Wai mala'ikun guda biyu suke kawo musu wannan sihirin, su kuma kamar waɗancan su kuma ce aljannu gare su, masu kawo musu kuɗi, masu kawo musu kaza, masu sanar su gaibi. Suka canza su, suka jingina shi malakai ne. Kuma mala'ika nan guda biyu har suka sa garin Babila, sunan garin Babila, na mala'ikun biyu suke. Wasan mahu ma su da kansu suka kirkira mala'ikun nan suna don ba a san su ba, suka ce masu Haruta wa Maruta, mala'ikun su kenan. Kamar ai suna da aljannu a Magiro, wane ne wane ne, ba suna sunayensu ba su ma. Wa san wani aljanni Magiro, ina ka gan shi haka san suna ne Magiro, amma kai sai ka ji naɗa mai suna ai Magiro ne ko Nakada ko wane ne, ko suna nan dai suna iri iri na yan bori da sauran masu bokaye. Sai suka sa masu suna Haruta wa Maruta. Fakazzabahum wallahu bi qawlihi, sai Allah ya karyata su, makaryata ya karyata su da magana, sai ce wa malin nafi, wannan ba haka ba, wa ma anzala, Allah bai sauka alal malakai ne akan waɗansu mala'iku guda biyu ba, bi fatahil lami malakai ne, wa qira'a bi kasariha malikai malikai ne. To suna alka'ini na kowane iri ne ba a saukar da su ba, bi Babila wa'anan Babila, a Allah bai saukar da wasu mala'iku ba a nan Babila ba, baladin ne fi Sudanin Iraq, wani gari ne a nan cikin baƙaƙen Irakawa na wannan lokaci. Wai waɗannan masu suna Haruta da Maruta, Allah bai san da akwai waɗannan ba, bai san da ma wai wannan gari an saukar da su ba, bai san su ba. Baladin ne, badalin ne au adafin ne bayanin lil malakai ne, wasu na mala'iku ne Haruta wa Maruta. Wa ma yu'allimani, to kuma su wa'annan mala'ikun su ko ba su koyar da kowa, min za'ida ce ahadan wani, hatta ya kula balantana su ce ba a san su ba, kuma ba su koyar da kowa balantana wa har su ce ai ila an ya kula har su ce lahu ga wanda suke koya ma din. A'a, ban na abin nan. Ai ila an ya kula lahu nashan dai. Eh, wai ba su koyar da kowa balanta har su gaya ma wani magana a matsayin nasiha. Nasiha nan sai ce kai yaro, kai malam, wannan abu kana so, to inna ma na hannu fitnatan, mu ma ka gane mu nan fitina muke da ita. Ai kamar sun ma nasiha ne. Wanda ya zo wajen boka yana son a haukata wane ko a kashe wane ko a yi mai kaza, sai ya fara cewa to tsaya, wannan abu wahala gare shi, amma sai in ka yarda lahina kanka. To yanzu in mai hankali ne saboda Allah sai ce abin ashe halahi ne ma. To amma da yake mummuna abu da zuciya ta ya ruhe mashi, sai wancan dai an kashe shin in kisan ne, ko sai an haukata shin, ko sai an mai kazan, ko ma me ya buƙaci dai, ko sai ya ci zaɓen, ko da waye da waye za a rasa misali. To wannan abin ai shi ya rikita shi, ko da boka ya ce mashi to laihi kanka, ya iya gano wai at kai to tsaya akwai magana, akwai shawara, sai ya ce i, haka zai ce, ya ce i laihi kai na mana ba ni na zo ba, shi kenan. Shi kuma bokan hanyar nasiha ce mai in ka kula wannan harka wahala gare ta, wahala gare ta. To shi kuma boka in ya tashi sai ya mai abin da ya ga dama ya mishi, ko a mutum ko ba a mutum ba, a ta tahiya dai. To ka gani, To su ba sa koyar da mutum, balle su ga wata magana a matsayin nasiha, su ce inna ma nahnu fitnatu, wai mu fitina ne, baliyatan jarabawa ne aka mana lahi lin nasi, Allah ya jaraba mu nan ga mutane muna yi masa wannan abu. Wannan liyamtahanahum, don a jaraba su, bi ta'limihi, na koyo wannan da suke yi. Faman ta'allamahu, duk wanda ya nemi ya koya, kuma duk wanda ya koyi wannan abu, kafara, ya kafarta. Wannan shine nasiha da wasu waɗannan mala'ikun in an zo koyon sihirin wurin su, sai su gaya mutane. Allah kore wannan magana, ya ce ba su koyar da mutane, ba zai su yi musu wannan nasiha cewa su fitina ne su kansu, kuma wannan ilimi nasu ko koye shi zai min ahadin ma wani, fa yata'allamuna, su kuma sai su riƙa koyo min huma da gare su, ko kuma bari a riƙa koyo da gare su. Ba su koyar da kowa, balantana a koya daga wurin su. Tunda ba su koyar da kowa, to me za a koya din? Wanda bai bayarwa me zai ba da? Dama bai ba kowa, to me za ka kuma karɓo? An kira shi bai badawa, to kuma ka ce ya baka kai, to kaga sai a ce kai kai ƙarya, tunda ba aiki ne ba ne. To fata alam sai balantana a ce su koyar minhu ma da balantana su koyar ma mutane ma ya faruku, abin da zai ko farquna, abin da zai rarraba bihi da shi bainal mar'i wa zawji. Ba su yi, ba sa koyar da kowa, balantana su koya maka abin da zai raba mata da miji. Bi an yubgadu, shine wasu sanya husi kullum ma kowane ɓangare ila hara. In mace ce abba ta san mijin nata, oh take son abba ta san mijin nata, ake son a raba su, sai wani mata sihiri ta ji ba ta ƙauna ta ko misan da take mashi don dai a raba. Ko kuma in shi ka san da shi ma sai a jefa mashi ji kuma yanzu bai kaunarta duk sanda yake mata. Kaga sanadiyar ai an raba mata da miji kenan. Domin kowane daga cikin ɓangaren aka jefa ma ƙeya wani, ai zaman ba daɗi zai ba. Kaga rabuwa sare sanan rabuwa kenan. Wannan kenan. Ya ce wa malin nafi hum, su ba su kasance ba madda'u ilmin sihiri, su waɗanda ke ma da awa ilimin sihirin ba su kasance ba ma bidari na bihi, suna cutar da wani da sihirin, da wannan sihirin. Ba san ce suna cutar da kowa ba da wannan sihirin, ba su iya cutar da kowa ba min ahadin, kowa ba su iya cutarwa illa bi iznillah, sai da izinin Allah, bi iradati, sai da manufa Allah. Sai da ko da boka yayi wani abu da ma ya kima, sai wannan abin ya faru. Eh, dan bandir ya je ya kashe ka, da ma ya ƙyale ka sai ka mutu ran ya huta maka ne. To ya ki saboda masiba ya kwasa, ya dawo ya ɗauki nauyinsu da nauyin waɗancan. Wa yahmiluna awzarahum ma'a awzarihim. Na'am. Wa yata'allamuna, suna nan suna ta koyo ma yadurruhum, abin da ke cutar da su fil akhirah, a lahira. Iz domin sarrafahum an ta'allumi, an kawar da su daga koyon dinihim. Duk mai koyon sihiri, mai koyon sihiri irin masu wasannin irin gargajiyoyin nan wanda ake sihiri ciki, wasan maharba, wasan wanzamai, manoma waye, makera waye, irin sihirorin da suke yi ɗin nan ya ɗauke masu hankali a kan su koyi addininsu. Bayan da za su koyi, amma ya san sihiri, ya san yadda zai haɗa wannan wani ya zama kaza. Wala yanfa'un, sannan kuma ma bai zai amfani su shi wannan ilimin. Mai amfanin shine koyon ilimin addini, to ba a yi shi ba. To koyon irin wannan ilimin ba ya da wani amfani fi duniya, a nan duniya, in domin la yastadi'una, ai su kansu ba sa iya an yi doru bihi ahadan, su cutar da wani. Ashe ko su ma za a iya kawo musu cutar da wani wanda ma da ba a zo ba ma su ma suna son ya cutun. Kaga ai ƙarfi biyu ya haɗu. Wanda ya zo masu don a cutar da wane, sai aka yi daidai da su kansu suna fata wannan mutumin ya cutu ga misali. To da hannunsu yake, ai da ka hanyar zo sun gama aiki. Koko da hannunsu yake abun, da kafin wannan ya zo shi ma yana nema a cutar da wancan, da tuni su suka yi, domin shi bai da labarin su ma kansu suna ƙiyayya da shi. Amma da yake bai hannunsu fa, ba su da iko an yi da rubihi su cutar da ahadan wani illa bi izinin, sai da izinin Allah. Wa qad qala ta'ala, kuma Allah ce ai la yuflihu sahiru haisu ata, shi mai sihiri ba ta inda zai bullo ce nasara. Eh, ba nasararsa bace. Wal hali al hali laqad lamul qasam ne, laqad alimu, sun sani su Yahuda wannan, liman ga duk wanda isharahu ya sai sihiri, ihtaruhu ya zaɓi sihiri, aw istabdala ko ya canja shi bil kitabi, ya aje littafi gehi daban, ga Qur'ani daban, ko littafin sana'a taura gashi ya koma yana sihiri, kaga ya canza kenan. To sun san malahu bai da komai fil akhirati, al akhirah, Min khalaqi na rabo, nasibin na rabo fil janna, bai da komai na kaso a cikin aljanna, bai da shi, sun san nan. Wala bai satir da masharau abin da suke sayo bihi da shi an fi son kawunan su, ai shara'ina asharina masu sayi, ai hazzan rabon da suke da shi min al'ahira, tur da suka sayar da shi, ai an ta'allamu hu, su koye shi, haisu aujaba lahum naru, sai suka koyi wancan abin da suka canza wanda ya wajata masu ta shine ilimin sihirin, maimakon ilimin da zai taimake su na addinin su. Walam yantafi'u bihi, ba su ma amfana da shi mafi duniya a nan duniya kuma, amma halau kan da sun sani, da sun sani haƙiƙan ma ya siruna makomarsu ilaihi zuwa gare shi min al'azabi na azaba, ma ta'allamuhu, ba su koyi sihiri ba. Summa walau annahum.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
To summa Aqaba ta'ala, sa'an Allah ya ƙarin bayani alama ta kaddama wa qala, sai ya ce law annahum, da a kaddara da su Yahuda wannan masu wannan miyagun ɗabi'u, amanu, sun yi imani tun karon farko bin nabi wal qur'ani, wata suka ji tsoron Allah, shine suka kare kansu da uquba Allah. Ta yaya ake kare kai daga uquba Allah? Bitarki ma'asihi, ta barin saba mai. Inda kana son ka kare kanka daga masiba Allah, to ka daina saba mashi, to ka ci magani. Ka sihiri, kamar su sihiri, mutum ya nisance su. Wasaddin nasu anil huda, da kange mutane daga shari'a, bid dalali, da banna. Wa jawabu law ɗin nan mahzufu ne, ai la'as bitura sun tabbata, dalla alaihi lamasubatun, da sun samu lada, sawaban lada. Wa huwa mubda'a wallahu fil qasm, wallahu lamu lil qasm, da sun samu da lamin inda Allah daga wajen Allah, to da kuma shi ya yi musu khairun, da ya yi musu mimma sharau, da abin da suka so bihi da shi an fi son kawunan su, shine wancan sihiri. Da sun ba sihirin nan sun koyi addinin su, suka yi ta addini, to abin da za samu da ya yi wannan. Duk abin da suke karɓa ko a hannun mutane, ko da suna samu, an ba shi gidaje, an ba shi motoci, boka ne, kowane ai kowa na zuwa gobe da nisa, ga sunan dai iri iri. To da duk abin da yake samun nan, da wancan ya yi mashi. Lauka ne Allah sun san annahu khairan, da sun bar wancan sun komo ma wannan salamin ilimin addinin suka yi aiki da shi, lama asaruhu, da ba su fifita wancan sihirin ba, alaihi, akan wannan ilimin na koyon addini da yin aiki da shi. Na'am, ya ayyuhal ladzina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Na'am. Ma
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Na'am.
والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Wa kana yahud, Yahudawa sun kasance yuharrifuna ma'anil kalam, suna canja ma'anan magana, sai sun gano ta cikin littafinsu da abin da take nufi, sun gama daddake ta, sai su canza ma'anan maganar. Shine minal mu'minina, daga mu'minai, li yastahzi'u, don samu damar yin izgilanci, bihim, da mu'minan. Kama kanu, kamar su kasance yuharrifuna kalama, suna canja maganganu, li yudillu sufaha'ahum, don su batar da wawayensu mabiyansu. Fanabbaha Allahu al-mu'minina, to sai Allah ya faɗakar da mu'minai game da mugun halayensu, shine ala zalika, akan wannan. Wannan hawan ya hana mu'minai anhu, daga irin wannan abu. Wa umiru, aka umarci mu'minai, bima huwa, da abin da yake audahu dala'il, hujjoji ne bayyanannu ba kirkire ba. Wala ya qabalu tadlisi, shi ko bai karɓar tadlisi, abu lahiyayye bayyana ne bai karɓar tadlisi, wato a cusa mai rashin gaskiya cikin shi bai karɓar ta, ko an cusa watsar da ita yake. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la taqulu lin nabi, kar ku riƙa gaya wa annabi ra'ina. Wannan kalma ra'ina amrun ne minan mara'a, ɗan jinkiri, amma ma'anarsa jinkirta, to ku daina gaya masa.
Annabi ya jira su ke.
Eh, dan jira, ya jinkirta masa, ya dan dakata masa. To amma su daina amfani da kalmar ra'ina wajen neman irin wannan rikici, abin nan jinkirin.
Wa kanu, sun kasance, yaquluna lahu, suna gaya wa annabi, zalika, wannan, idza alqa alaihim shay'un min al-ilmi, idan aka jeho musu wani abu na ilimi, suka je ya musu durin durin, ba su ida wayo suka warware ba, shine yaquluna, sai su ce: "Ra'ina ya Rasulullah, dan jinkirta mana ya manzon Allah, ai raqiba na, ka dan dakata mana, wanzurna, ka dan saurara mana, wata annabi na, kai mana kaɗan kaɗan, kai mana hankali hankali, hatta na faham, har mu gama fahimtar kalamuka, maganganunka, kafin wasu su zo." Abin da suke musu kenan. Wa na hafazahu, mu kiyaye shi, mu haddace shi. Wa hi, alhali ita wannan kalma la ra'ina ɗin nan, bilugatul yahudu, in an ka juya ta wajen yaren Bayahude, a yaren Yahudanci in aka fassara ta, sabbin ita zagi ce, ita kuma zagi ce. Mina ra'una, daga abin da ke ya ruɓe. Wanda abin da ya ruɓe shi ake ce ma ra'in, ra'un, ya ruɓe. Kaga zagi ne ai. Ne aka ce mutum ruɓaɓɓe, ya kaga an zage ko? Ko to aka ce kai ya ruɓe wannan, ai an zage shi, tunda zubawa za a yi. Ko abinci ai ya ruɓe, wannan riga ta ruɓe, wannan takalmi ya ruɓe, wannan abu, duk abin da aka jefa mai ruɓewa. To a hankalci ana nufin da ya lalace, ya tashi aiki ko? To kaga lalatacce kenan. To su a yaren su irin wannan ne. Saboda haka fasirru, su suna ɓoyewa, bizalika, da wannan. Su bakin su na faɗin ra'ina ɗin, amma manufarsu ta yaren su. Ta yaren su. Wa haɗibu biha, suna magana da annabi da ita, wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Fahiya lil mu'minina, fahiya fana hal mu'minina anha, sai aka ce to ku mu'minai, ku in kun zo, kakku amfani da ra'ina daga yau. Wannan kalma ra'ina a ɗauke ta, a daina yin ta wajen, a daina amfani da ita ga annabi, saboda Yahudawa na aranta. To kowane mutane ma na da irin wannan. Kowane mutane da irin wannan. Kila sai ka ji wata kalma a cikin yarenku da kana yawo a duniya, in ta faɗa a yaren wasu, kuma yadda ka faɗe ta haka za su faɗe ta, amma ba ma'anar da kai take wurinka ba. Ko? Ba ma'anar da kai take wurinka ba. Haka za ka gani. Wa ƙulu, an canza muku yanzu ku ce badalaha, maimakon ra'ina ku ce unzurna, shi wanda bai da wannan matsala. Tun da ma'ana guda ce ko? To, da ku ce naƙi, ku ce mm. Ashe ta ɗan yi sauƙi ko? Kun ka kula wannan haka ne. Mutum ya ce maka kaza, ka ce naƙi. Da wani ya ce mm, ai duk dai nau'in da ya magana ba a karɓe ta ba ne ko? To amma waɗannan sauƙaƙa. Wanda ya ce mm, ya ɗan hi lausawa ga shi mutumin. In ka ce mm, to ka ya kenan, to ya za a yi kenan? Ka kama ba za ka, baka dai yadda ba, amma dai akwai ɗan wani abin yi. Shi ne ma'ana mm ko? To har shi kuma tunda ya gane sai ya ce to ya za a yi. Amma da ka ce naƙi, to bai iya ce maka ya za a yi, kawai sai ya kalle ka wani iri ɗai.
Ya san ba za ka aikata.
Ya san kenan ba a ma neman wani abu daga wurinka kenan. Tawaye kake so ka yi. In kuskure ne ai ba naƙi za ka ce ba. Sai ka ce mm, sai kaga sai a daidaita. To sai a ce to a cire waccan kalma. Idan duk an haɗa abu ko da bai yiwuwa, kada a ce naƙi. Ku riƙa cewa mm, ya, sai dai akwai shawara kaza, akwai wata hanya ba wannan ba, ya fi. To shine ma'anarsa. Ku faɗa haka nan, ku ce unzurna, ma'ana anzur ilaina, ɗan jira mu. Ɗan jira mu, ai amhilna, saurara mana, ɗan dakata mana, ɗan jinkirta mana. Hatta na fahazu, har na hafazuhu, har mu kiyaye wannan abu, sannan ka ƙaro mana. Ka gani? Ku yi haka nan. Wasma'u, ku saurari wannan magana. Shine ma tu'maruna bihi, ku saurari wannan umarni da ake baku daga yau. Ku canza daga ce ma annabi ra'in, ra'ina, ku komo unzurna. Ku saurari wannan magana da kyau. Kuma sauraron nan sama alqabul, sama alqabul, karɓa irin na ji, karɓa irin na ji. Na ji wani malami mai yana wani tafsiri, amma ban gane, na dai ji kawai ne, ban gane murya ba, kuma ba a faɗi suna ba, har na gane. Sai da ya zo na sai yana cewa yana so ya gyara ma Bahaushe da ke cewa wai in jiki, ka san Bahaushe na karin magana, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sai ya ce to nan dole a yi ma Bahaushe gyara, ai ba haka ba. Waccan sai ya amfani da sami'ina wa ɗa'ana, sai an haɗa su. Tunda ai akwai sami'ina wa asaina. Saboda haka ai inda kunne zai ji sai in yayi da'a kuma sami'ina wa ɗa'ana. Sai ya ce mashi a'a, Ni kuma sai ki ce to wannan yare fa na wasu mutane ne.
Yawwa, ba na
Da su ka bi kila su gaya maka. Dan ita da'a can ai akwai wasu kuma waɗanda aka ce masu su kuma suna da jin. Lahu menene azanun? Me aka ce? La To la yafqahuna ko la yasma'una ne?
La yafqahuna. La yasma'una biha.
Yawwa, to tsaya nan. To la yabsiruna biha. Ha, shin wanda aka ce la yasma'una biha ba su jin sauti ashe?
Suna ji.
Oho, su da aka ce la yabsiruna ba sa gani ne? Ashe irin wanda ake neman ne ba sa yi. To shi kuma nan in Bahaushe ya ce in kunne ya ji gangan jiki ya tsira, to yana nufin wannan jin ne na biyayya. Jin ne na biyayya ake nuhi a wurin, ba jin ne na naƙi ba ne. Don in na naƙin ne ba zai ce jiki ya tsira ba. Ji na biyayya shine jiki ke tsira a kansa. To sai ya takaita abin, sai ya ce maka in kunne ya ji gangan jiki ta tsira, domin jiyo abin can na in a bari ne, in ba haka ba yanzu a sha kashi. Yana ji, to da yadda da jin nan da yadda ko akwai shan kashin nan, maza maza sai ya yi. In na bari ne sai maza maza ya bari. Kaga jin shi ya amfane shi. Ta amma in ka ce a'a wai sai ya yi abin tukuna, a'a, ai yadda da jin ɗin shi ya sa shi zai yi abin. To shi ne zai ce ta a'a, shi ba shi da nan kan baka dai bai canza ba. Lalle in dai jiki, in dai kunne ya ji, gangan jiki ta tsira. Domin yadda da jin da abin da ya san zai jawo masa matsalan nan ya ji shi, to zai ƙoƙari ya kiyaye don gangan jikinsa ya tsira. Da kuma bai ji ba kaga sai ya faɗa matsala. To a tun Allah sa ya ji, kai kada a hito gobe, ashe ai na ji ba zan hito ba. To kaga shi ya ji ya yi da'a da ake nema, sai mai nawa ɗana kenan. Amma sai mai nawa sai na ya ji kada a hiton gobe sai hito sai aka bindige shi. To kaga shi sai mai nawa sai na ne, shi ya ji din amma yaƙi. To kaga ashe shi ba cikin wanda kunnen shi ya ji gangan jiki ta tsira, ba shi ake nufi kuma ba.
Kuma ya gyara yarensa da ya je yana gyaran yaren wani.
A to ai shi ne nace ko da shi Bahaushe ne, to dan irin yan nan ne.
Na'am.
Ka san akwai Hausa yan nan.
Yan nan Kaduna.
Eh, ita ce, sai ta ce in an ce waye mace ka ce mata sai ta ce ni ne. Wai mace ba mace ce kamar magana cewa ai wurin sai ta ce maka ni ne, kuma matarka wata ce maka ni ne. To ina daɗin ma za ka ji murya ta ni ne.
Ya kamata.
To kawai namiji zai zo mani sai ni ce za don ita ka ji ta ji laushi ka san cewa matana ce ke magana, ko ka ji ce matana ne don dalili matana ce.
Matata ce.
Eh, matata kai, matata ce, yawa matata ce, ya ce matana ne.
Shine grammar.
Eh, shi ne daga je matata, matana shi kenan. Eh, mota na ne. A mota ta ce ya kamata.
Eh, mota ta ce ka.
Yawa, eh, haka ya kamata ka ce mota ta ce, ba mota na ne ba. Ce wajen mota na ne, wannan mota na ne fa, kakka taba shi. A'a, ka ce wannan mota ta ce, kar ka taba ta. Yawa, shi kenan. To wannan kenan. To sai aka ce ku ji, kaga ashe sama'ul qabul, ashe jin biyu ne. Ku ji ji na karɓa fa, ba ji na jin sauti kawai haka nan shirme ba. A'a, ku ji ji na karɓa. Wal kafiruna, kafirai kuwa azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, mu'limun mai raɗaɗi, huwa nar. Wace irin azaba ce wannan? Sai fasara ta ce wuta. Abin da yasa aka kira wuta, babu abin da kai ta. In aka ce ni'ima, babu abin da kai aljanna. Domin can ni'ima ce wadda na gaya muku kullum sabo ke sa ka gaji. Sabo shi ke sa ka gaji. In aka cire maka sabo baka da shi, to yanzu nan wai sabo shi ke sa ka abin nan ka ji ba komi, ka ji ka gaji da kaza ko bai dame ka ba. Amma da an cire sabo, to yanzu duk wani jin daɗi da mutum yake na abinci da ba a sa mai sabawa da shi ba, to kullum in ya ci sai ya ji yadda cin farko yake haka yake. Amma saboda ya ce gobe ya ci, an bashi da sabawa, sai ya ji duk kuma ya ishe shi, yana neman wani. Kamar mutanen Musa waɗanda kuna can kuna cin abinci ba girki ba komai ba hayaki, sai ku nemi a canza muku abincin da sai kun yi noma sai kun yi kaza, saboda sun saba da shi ne ai.
Walan nasbiru ala.
Eh, wa'idin saboda sun saba da shi ne. Shi kuma sai ina masa yanzu mai daraja irin wannan kuke neman a kawo da shi a kawo muku wancan. Ka gani ta muje.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
والله يختص برحمته من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
To Allah ya ce ma yawaddu allazina kafaru, su haka kafirai ba abin da a burinsu ko a kwaɗayensu, ba abin da a tunaninsu ko kwaɗayensu, min ahli kitabi walla mashiri ko kuma mushrikai, min al-arabi, mushrikan Larabawa, ba su da no kwaɗayi ataba ne ala ahli kitabi, ba su min wannan lil bayani, don a yi bayanin shi mi a kwaɗayin nasu. To ba su da kwaɗayin an yi nazala a saukar alaikum akan ku, ba su son haka nan, min khairin, ba su da wannan kwaɗayi, ba su ƙauna a saukar da alheri wurinku, shine wahayi. Ba su ƙauna a sauka domin shine alheri din shi wahayi, min rabbikum, daga Allahnku. Me yasa ba su da wannan sha'awa da wannan kwaɗayi? Hasadan, don hasada da suke lakun gare ku, suna hauku hasada, don me za a zaɓi annabi cikin ku? Wallahu, shi kuma Allah, ya htassu, shi ke warewa ya keɓance, bi rahmatihi, da rahamarsa, shine nubuwatahu, ita ce rahmat din, shi ke warewa ko keɓance wanda ya ga dama da annabcinsa, mai ya sha wanda ya ga dama kuma ya so, bayan ganin dama kuma ga so, duk sun haɗu. Domin wannan mashi'a takan tafi so ta tsaya nan a so, takan tafi ganin dama ta tsaya nan, takan haɗa biyu, a ga daman kuma a so, a ga daman kuma a so. Wannan kenan. Ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadl, Allah ma abucin falala ne, azimu ko mai girma. Ya'ani anna kulla khairan, kowane kullu khairan, kowane alheri, yanaluhu ibaduhu, da bayi suka sami alherin nan, shin fi dinihim, a cikin addinin su ne suka samu wannan alheri, wa duniyahum, ko duniyar su ce alheri ya zo masu, to fa innahu minhu, to daga Allah ne, tafsi tabdilan alaihim, don ya fallala su, ya fifita su, ya fallala su. Shine min gairi istihqaqi, ba wata cancanta ce ba, minhu, daga wurin su ci kai dole a yi musu kazan nan, a'a, ba wata cancanta ce ba, falala ne. Eh, falala ce minhu ga cikin zalika, don haka falala ce, falala yawwa. Bal a'lahu fadlun, falala ne, wa minna, da ni'ima, ala khalqihi, akan halitta. Ba wai ya canci kamar na nome ba ne dole ka bani, ba irin shi ne ba. Na'am.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها، نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. To, ya ce wa min sha'anil adu, to akwai daga cikin sha'anin maƙiyi, akwai daga sha'anin maƙiyi an ya ɗa'ana ala aduwihi, shine ya ci gaba da suka akan maƙiyinsa, bi kulli ma yarahu wasila, da duk wani abin da ya gan shi tsane ne ana iya hawa ta nan, ila tanqisihi, zuwa na ƙasa maƙiyin abin nan, abokin gaban nan zai iya amfani da wannan dama. Duk wata ƴar fursa, wata ƴar dama da shi maƙiyi zai iya samu, daman nan kuma ta iya kai ga abin da yake so ya kai gare shi zuwa ga maƙiyinsa, to zai bi ta. Wasaddin nasi an, da tattoshe mutane daga shi maƙiyin, su ƙi shi, su ƙyamace shi. Saboda haka fala ya futul kufaru, wannan kafirai Yahuda bai kubace musu ba, suna nan an yi da'anu, kullum suna suka, kullum suka suke yi kala kala, fi nasakh, wajen shafewa, in an ce an shafe hukunci sai su ta suka, to ga irin ta nan, jiya ya ce kaza, ai kaza kaza, sai suka. Waya kullum suna cewa inna Muhammadan, shi Muhammadan ɗin nan fa, ya amuru ashabuhu, sai umarci sahabbai ne, al yawma, yau ɗin nan, bi amri, da al'amari, wa yanha anhu, sai kuma ya hana su wannan abun gadan gobe. To wani irin yawo da hankali har yaushe, in ji su, haka suke cewa. Wala yubaluna, ba su damu da bil hikimati, me a hikima wannan, ba su damu da shi ba. Me hikima haka? Me hikima shi? In zamanin da ana ɗora gwangwani guda a cikin leda a ₦10, har yanzu shi ne yaya za ka iya sayan kai shigan ka to ka ɗaura shaka? Ha, Wa zai ɗaura sayan shiga yanzu ya ce ai da gwangwani guda ake sa na madara naira 10 10, a ɗaura a katuwar santana ya tiƙiƙi haka, naira 10 ka ɗauka. To a muna nan kan bakan mu yanzu, kai kuma ka sayo shi wajen 100,000 da kaza. To ai ina jin ko 50,000 ba ka sai da shi, ko 50,000 ba ka, da ma ta sadaka kai ma da yayi, ka ce to gashi nan sadaka, amma dai ba akan kasuwanci ba. In dai kasuwanci ne kan kai ka san dole ka canza. To wannan canza sai ta kasa gano hikimar canzawar. Saboda haka hukunci in ya taho, wani abu ya taho aka canza shi, akwai hikima ciki. To sai su kasa gano wannan hikima din fi zalika a cikin wannan. Walau fahimuha, da sun fahimce ta, da sun fahimce ta. Wannan tanfizan ligardihim, suna yin wannan don su zartar da bukatunsu. Fa nabaha Allahu almu'minina, shi ko sai Allah ya faɗakar da mu'minai ala zalika akan wannan, kai la yagtaru, kasu rudu da irin wancan soke-soke na Yahudu suke ta kowane bangarori, kasu rudu da shi. Qala ta'ala, sai Allah ce ma ɗin nan sharɗiya ce, shine ma nan sak ba mu shahe ba min ayatin wata aya in ji Allah. Ai nazala hukumuha, muka saukar da hukuncinta, imma ma'a lafziha, ko tare da lafazinta, da lafazinta da hukuncinta na nan a dunkule tare da ita, aula ko a'a lafazin kawai sai hukuncin, ko hukuncin kawai fa lafazin. Wa fi qira'ati bidamin nun nunsakh min nasakh, ay na Amurka ba za mu umarce ka ba, au Jibrila ko Jibrila, bi naska ce a shahe wannan, au nansa ko mu dakatar da ita, bila hamzin min nisyan, kamar a mantar da ita kenan, au nan saka ha ko kai mu mantar da ita, kai mu mantar da kai ita, saboda akwai wani dalilin ba musu maka riƙa tuna ta, an ɗauke maka ita. Ai namhaha, mu shahe ta, min kalbika, a cikin zuciya, ko tuno ta baka yi don wani dalili. Duk ba mu yi wannan ba. Wa qura bil hamza ainu akhira, ko kuma mu dakatar da ita. Fana nunazzilu hukumaha, ba za mu saukar da hukuncin ta ba, wa narfa'u tilawata, kuma mu ɗauke karatunta. Aw na akhira, ko mu jinkirta ta, fi lauhul mahfuz, can cikin lauhul mahfuz. Duka dai wa jawabin sharɗin cewa ba mu yi wannan ba, ba mu yi wannan ba. Na'ati bi khairin min, sai mun zo da wata hita, sai mun zo da wata hita. Don bara na sa dawa a nan, waccan bara ma na sa dawa, shekara ta uku ma na sa dawa, sai a shekara ta huɗu aka isa gero, wasu ya tambaye ka, to me wannan ka gani, me ka ne, me wannan ka ne? Bara ya sa dawa, bara ma ya sa dawa, ta me na wani mai da gero kuma ya ta dawa sa, bai san hikima ciki ba. Kar ka tambaya, baka san hikima ciki ba, tunda dai ai ba laifi ba ne fasa sa dawa don an sa gero, ko an kawo wani irin shi, ai an kawo irin shi. Magana ce ta abinci da bukatu da sauransu. Dawa abinci ce, bukatun take ake da shi. Gero abinci ne, yana tashi buƙata. To me matsala don an yi irin wannan? Don an yi irin shi ne Allah ce sai mun zo da wata da irin ta, bi khairin min hawa, ta hita amfa'a, ta hita amfani. Mai yiwa a wannan shekarar ya girbi geron da ya hidawa saboda wurin ya gaji, ko ba haka ba? Kaga akwai hikima kenan a ciki. Yawwa, li ibada ga bayi, fi sahula, wajen sauƙi, au kasaratul ajri, ko kuma wannan da muka kawo yin aiki da ita ya yi yawan lada akan waccan. Shi ma duk fa'ida ne da kuma hikima da ke ciki. Aw misala, ko kuma kawo irin ta din. Kila kai baka sani ba, farar dawa ce ya sha, bara kuma ja ya sa. To sai dai ai ko ce da nata dai abin nan ɗinta. Mu kawo irin ta fi takalifi, wajen ɗorawa aiki, wasu sawabi, da kuma ba da lada ya zama iri ɗaya. Shine kanaskhi wujubil istiqbal al-baitul muqaddas, kamar yadda muka shahi da an wajabtar da kallon Baitul Muqaddas, yanzu aka shafe shi. Bi wujubi istiqbal Ka'aba, an ka wajabtar da a zo a fuskanci Ka'aba. To shi wannan kuma akwai hikimomi da ke ciki, dan me za a yi suka akai? Saboda haka fama mustasawaini, fahuma mustasawaini. To ai da Ka'aba da shi Baitul Muqaddasin duk madaidaita ne biyu wajen ba da lada da wajen abin nan, duk madaidaita ne fil ajri. Kowane in kai akwai lada, akwai lada, akwai lada, ba wani kaza wani kaza ba. Alam ta'lam, su masu wannan magana ba sani ba cewa annallaha, cewa shi dai Allah, ala kulli shay'in, akan kowane abu, qadirin, mai iyawa ne. Wa min daga cikin iyawar shi din akwai annas, wannan shafiyar, wa tabdil, ko kuma musanya wannan, wal istifham lit taqriri kenan da aka ce alam ta'lam, ma'ana sun sani, sun san Allah na iya haka, taqriri ne, sun sani ne.
Alam ta'lam, ba sani ba cewa annallaha, Allah, lahu shike da mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa, ya fa'ala ya ka tafihi ma a cikin su ma ya sha abin da ya ga dama ko abin da ya so ma yayi abin shi. Wa ma lakum, ba ku da, min dunillahi, wanda ba Allah ba, ai gairuhu, wanda ba Allah ba, min ɗin nan za'ida ce, wali, wani majibinci, ya hafiza kuma da zai tsare ku, wala sanin ko wani mai taimako, yamna da zai zo ya hana azabahu, azaba ta yi ankun cewa ka ta haɗa muku in ta taso a kare ta, a ce ta yi wani wuri, ba ku da shi. In ataku, har in ta zo muku. Wal farqu, bambanci, bainal waliyi wan nasir. An ce ba su da waliyi, ba su da nasir. Da me yasa aka kawo su kalmomi guda biyu? To me bambancin su? To bambancin waliyi da nasir shi ne ai annal waliya, shi waliyi, kada da abu yakan samu rauni, yakan samu rauni wajen iya taimakawa. Wan nasiru kuma kada ya kunu ajnabiyan, yana iya zama wani can, dan wani can gefe wanda ba shi ba ma.
Wato waliyi shi ne wanda kuke tare.
Eh, wanda kuke tare, amma kan iya samu rauni. Domin an sha zuwa sai a ce to ina waliyin ango? Sai a ce gashi, sai a ce to kai kuɗin form, abin nan me ake certificate?
Certificate.
Sai durin durin can, sai wani ce nawa ne? Bai ba kuma kowa yake ba. Shi kaga taimako ya shi wancan.
Shi taimako.
Amma ga wali ya kasa, ga wali ya kasa don ba ta kun ba kai cire mai wannan abin nan kima ta shi ta cewa shi wali ne. Ta wannan kenan. Shi ne shi mai taimako yana iya zama ba ajanabe na wani gefe can wanda ba sai dan uwa ba. Shi ne anil mansuri, daga wanda aka taimaka. Sadaka fa bainahuma umumun, akwai inda suke haɗewa su zama kamar iri ɗaya ne, wa hususun, akwai wani wuri kuma da kowa na cin gashin kai, nasir ya ci gashin kai, wali ya ci gashin kai. Akwai inda kuma suke haɗewa, yana zama nasir, yana zama wali ɗin. Shi ne min wajen ta wata fuska. Wa min sha'anil adu hayo da ina jin ka karanta.
Menene? Am turiduna ne ba karanta.
A to shi ne ba za a yi ba.
Eh, lokaci.
A'a, ba karanta shi ba dama.
Am turiduna ma?
Eh.
Eh.
To bari mu gama wannan kenan, sai mu tashi kan shi. Ya ce wa min sha'anil adu, daga cikin sha'anin maƙi dai har yau, an yas'ala aduwahu, ya je na tambayar maƙiyin nashi su'alu ta'annuti, tambaya ce ta ƴar ƙure yake mashi, ba wata tambaya ya fahimta ko ka ta ƴar ƙure, mubasharatan, ido da ido, aw ya dusu zalika, ko kuma ya cusa irin wannan abin fil mu'min, cikin mu'minai, kai ya da'afu, wai dan ɗaya raunar da imanin, dan ɗaya raunar da imaninsu, aw raddahum, ko kuma ya dawo da su anhu, daga barin imanin ma gaba ɗaya, idan sada a har ya samu dama. To shine faraddallahu, sai Allah ya musu raddi, ya musu raddi na makidin wannan abin da makircin su fi zalika, a cikin wannan. To shine an sai Allah ya kai mu gobe, sai mu dan fara daga sharhin kaɗan. To alhamdulillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi.
Amin.
Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da imani.
Amin.
Iyayenmu da suka rasu Allah ka ji kansu.
Amin.
Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka sa sun Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Ya Allah, kai ne mai biyan buƙatu, Allah ka san buƙatun mu, Allah ka biya mana.
Amin.
Abin da muke nema na alkhairi Allah ka sani, Allah ka ba mu.
Amin.
Abin da muke jin tsoro na sharri Allah ka sani, Allah ka tsare.
Amin.
ربنا آتنا ما نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Allah shi amsa. Allah ya ce wala yatamannaw, ba su taɓa burin mutuwa abada, ba su taɓa burin mutuwa a cikin har abada.